Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Gwamnatin ƙasar Dubai ta dakatar da baiwa 'yan Najeriya biza gaba ɗaya. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha. A wannan lokaci, jama'a, sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarai. Daga yanzu gwamnatin ƙasar Dubai ta daina ba duk wani ɗan Najeriya biza zuwa ƙasar. Daga yanzu duk ɗan Najeriyan da ke son biza zuwa shaƙatawa Dubai ya yi haƙuri har sai wani lokaci. Da farko masu ƙasa da shekaru 40 kaɗai aka daina baiwa biza zuwa Dubai, amma yanzu ta shafi kowa. Hukumar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a UAE a ranar Juma'a ta yanke shawarar haramtawa 'yan Najeriya bizar shiga birnin Dubai gaba ɗaya. A wasiƙar sanarwar da gwamnatin ta yi wa abokan hulɗanta irin su kamfanonin jiragen da dillalan tafiya, gwamnatin ƙasar ta ce daga yanzu duk wanda ya nemi biza ba za a ba shi ba, kamar yadda rahoton Tribune ta rawaito. A cewar wasiƙar, wannan sabuwar doka ta shafi dukkan 'yan Najeriya a wannan lokaci. Ku baiwa kwastomominku shawara su sake ba da takardarsu mai alamar C da 2 da A da 0 idan aka sulhunta tsakanin gwamnatin Najeriya da namu. Har yanzu dai ba a san ko ba a bayyana takamaiman dalilin da ya sa yin hakan ba. Dubai ta kasance ƙasa ɗaya daga cikin garuruwan da 'yan Najeriya ke zuwa don yawon buɗe ido ko kuma shaƙatawa ko kasuwanci a duniya. Da farko, sakamakon rikicin da 'yan Najeriya ke yi a Dubai, gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE ta gindaya sabbin sharuɗa wa 'yan Najeriya. Rahoton sun nuna yadda wasu 'yan Afirka da ake zargin 'yan Najeriya ne ke haddasa rikici a ƙasar Dubai, kuma an fatattaki da dama a cikinsu. Shugaban hukumar na 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje ya zayyana jerin sharuɗan da gwamnatin UAE ta gindaya yanzu. A cewarsa, ba za a baiwa 'yan Najeriya biza ba sai ya cika waɗannan sharuɗa. A dokokin da ko kuma sharuɗan da aka gindaya su ne kamar haka. Na ɗaya, aka ce dole sai ka kasance mai shekaru aƙalla 40. Na biyu, ya ce ɗan ƙasa da shekaru 40 sai dai ya tafi da iyalinsa za a ba shi family visa. Na uku, sai ka nuna hujjar cewa ka kama otal ko wani wajen zama a UAE. Na huɗu, sai ka gabatar da takardar haɗa-haɗan bankin a watanni 6, bank account statement. Na biyar, sai ka nuna cewa ka sayi tikitin dawowa Najeriya, kamar yadda jaridar Legit ta rawaito. To, Allah ya rufa asiri, dama an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci. Kada a manta wannan buƙatar tamu ta subscribing da kuma danna alamun ƙararrawa. A huta lafiya.